Lauyoyin jam'iyyar NNPP a shari'ar zaɓen gwamnan Kano sun garzaya kotun ƙoli domin ɗaukaka hukuncin da aka yi a baya. Jam'iyyar ta lissafo wasu kurakurai da ta ce kotun ɗaukaka ƙaran ta yi wajen yanke hukuncin. Ga wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen nasu. Alƙalan kotun ɗaukaka ƙara sun yi kuskure game da nasarar mai ɗaukaka ƙarar, lamarin da ya haifar da cece-kuce game da 'yan takara da kuma jefa shakku a zukatan jama'a a fannin shari'a. Kotun ɗaukaka ƙara ta cakuɗa batun shari'a kafin zaɓe da kuma batun babban zaɓe a waje guda, wanda kuma aka samu kuskure a shafi na 61 da 62 inda ta ce batun zama ɗan jam'iyya lamarin cikin gida ne. Lauyoyin NNPP sun ce an tafka kurakurai da kuma rashin ba da daman sauraron masu ƙarar, musamman game da abin da ta gano a shafi na 64 da shafi na 65 a takardun hukuncin. Sun yi ƙorafi akan rashin ba su dama game da ƙuri'u da aka soke a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wanda al'umma suka kaɗa a ranar 18 ga watan Maris. Ƙaramar kotu ta yi kuskure game da yanke hukunci cewa mai shigar da ƙaran ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Tana kuma ƙalubalantar hukuncin ƙaramar kotu game da jaddada hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wanda ta ayyana mai kare kansa na farko a matsayin wanda ya nasara. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure a wajen tabbatar da hukuncin ƙaramar kotu game da cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne.